Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Shirih Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta jama'a, a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, kana danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ko wani littafi daga cikin littattafanmu. Komawa Khadija ta yi ciki tana murmushi tare da tambayar Kamal ko za ta ƙara tsayawa domin taya shi hira. Waye ya zo? Kamal ya tambaye ta. Zahra ce. Da mamaki Kamal ya kalle ta jin Zahra ta zo har gida neman shi. Ga shi daman ya jima rabon shi da ita sakamakon halin da gidansu yake ciki, ga kuma zanen da wani kamfani na ƙasar Malaysia suka bashi da zai gama shi da gaggawa. Ga kuma rashin lafiyar da yake fama da ita kwana biyu. Ya yi kewarta sosai, yana da tunanin da ya samu sauƙi ya je gidansu. Sai ga shi cikin sa'a ta zo, ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Tana ina? Ce mata ta shigo. A'a, ta yi tafiyarta. Kamar ya ta tafi? Na faɗa mata kana nan kuma tana iya shigowa, amma ta ce min wucewa za ta yi. Na san ko sauri take. A'a, ba gaskiya ba ne abin da kike faɗa. Idan da tana sauri ne ba za ta zo nan ba, kuma ko da ta zo nan ba za ta ƙi shigowa ba. Me kika ce mata? A'a, komai kawai. A'a, komai kawai na ce mata baka da lafiya ne kuma ni ke kula da kai. Me kake yi haka? Me yasa ka tashi? Ta tambaye shi tana mai nufo shi da sauri, shi kuwa yana ƙoƙarin sauka daga bisa gadon da ƙyar. Tambayan ka nake, ina za ka je? Zan je na ganta ne, na tabbatar ta yi wani tunani ne a kanmu. Kamar yaya ta yi wani tunani? Ba ta yarda da kai ba ne ko me? Ba ka da ƙarfin jikin da za ka fita yanzu, ka kira ta wani lokacin sai ka yi mata bayanin babu wani abu tsakaninmu. Ni zan iya zuwa na ganta saboda kai. No, kar ki damu, na fi son na je da kaina. Cikin wardrobe ɗinsa ya bincika ya ɗauko baƙin jeans da t-shirt ita ma baƙa, duk da yana jin babu ƙwari jikinsa amma dole ya je domin baya son Zahra ta yi wani tunani. Haka Zahra take, nan da nan ƙaramin abu ya juya mata tunani, ya faɗa a ransa baya son ta yi tunanin yana wasa da hankalinta ne, idan ba haka ba zai sha wuya. Idan ba haka ba zai sha wuya kafin ya sake samun yardarta. Sai da aka ɗauki lokaci sosai kafin ta fara sakewa da shi, ba zai so ya rasa komai ba saboda 'yar ƙaramar rashin fahimta. To ni zan tuƙa ka, please kar ka tafi a haka zan damu. Da gaske kina son taimaka min? Ya tambaye ta. Yes, of course, ni fa na tambaye ka. Ki kula min gidan, ki kula min gidan, ba zan jima ba zan dawo, na yi miki alƙawari. Amma please kar ki ce komai, ba jimawa ba zan yi. Ya faɗa kafin ya saka takalminsa, duk da abin da ya ce masa dai sai da ya taimaka masa ya shiga mota. Ta yadda motar ya tabbacin Zahra gida ta wuce. Wajen ƙarfe 9 ne na dare, baya tunanin tana wajen aiki, duk da haka ya yi ƙoƙarin kiranta a waya amma tana ta ringin ba ɗaga ba, kuma ya tabbatar da gangan ta ƙi ɗaga kiran. Ya san hakan za ta faru, ba zai ga laifinta ba, har yanzu akwai ƙuruciya a tattare da ita, idan ta sa abu a kanta yana wahala a iya canza mata ra'ayi. Hakan yana ɗan bata masa rai, amma yana iya ƙoƙarinsa ganin ya fahimce ta. Yarinya ce kyakkyawa da hankali amma tana da ƙarancin yadda. Tana tsoron kar a ce yana tare da ita ne kawai don ya yi wasa da hankalinta, domin tana ganin ba ta kai ajin da zai yi soyayya da ita ba kuma zai iya samun wata fiye da ita. Ba wai ita ce ta faɗa masa ba, shi da kansa ne ya karance ta. Yana kusan kaiwa gidansu ya sake kiranta domin ta fito amma ba ta ɗaga ba, gashi kuma ba zai iya shiga gidansu ba a wannan lokaci, domin zai iya ƙara hassala ta. Daga ƙarshe yanke shawarar yi mata text ya yi. Salam Zahra, ina ƙofar gidanku, ina son ganin ki don mu yi magana, ba ni da lafiya amma zan jira ƙofar gidanku har lokacin da kika ji kina son fitowa ki ganni. Tura message ɗin ya yi, bayan wasu 'yan mintuna aka nuna masa ta buɗe amma babu alamar fitowarta. Ya fahimci lallai ta yi fushi sosai, ya yanke shawarar sake tura mata wani text ɗin. Na san abubuwa da dama na yi miki yawo a kai, ki zo ni zan miki bayanin komai, ba na son barin ki a duhu. Idan ba ki zo ba ni zan shigo cikin gidan naku. Bayan kamar mintuna 2 sai ga ta ta maido masa, ga nan zuwa.
Bai ji daɗin barazanar shigowa gidansu da ya mata ba, amma ita ta ja, kuma hakan ya yi aiki domin bayan wasu 'yan mintuna ta sake yi mata text tana tambayarsa inda yake. Faɗa mata ya yi wurin da ya fakin. Bayan wasu mintuna sai ga ta ta zo. Buɗe ƙofar motar ta yi bayan ta shigo ta maida murfin motar ta rufe da ƙarfi, ba ta taɓa yi masa irin haka ba. "Ina wuni?" ta ce masa. "Me yasa kika tafi?" ya tambaye ta kai tsaye. "Babu wani dalilin zuwa na can." "To kenan kin je ne don ki ga ƙofar gidan ki dawo?" "Baƙuwa na tarar gare ka, ba na son takura maka ne," ta faɗa da kaushin muryar da ya fara tunanin anya kuwa Zahra ce? "Wa ya faɗa miki ina son baƙuntarta? Na fi son taki sau dubu, amma ai kai ka kira ta. Ina nan tsawon weeks babu labari, kuma a ce baka da lafiya amma shi ne ita ka kira." Da farko dai ba ni na kira ta ba, sannan abin da ya sa kika ji ni shiru ayyuka ne suka min yawa ta yadda ba kya tsammani. Sannan wata matsala da ta taso a family na, ga kuma kaina kamar za ya fashe, amma na rantse miki kullum cikin tunaninki nake, sannan kin san adadin yadda kike da muhimmanci gare ni, har abada ba za ki taɓa takura min ba. Na so a ce kin zo kin gan ni, na tabbatar hakan zai min daɗi, to amma wannan matar ta ce min. Katse ta yi, "We don't care about what she said. Ki daina sauraron abin da mutane ke cewa Zahra, ba zai kawo miki komai ba na alkhairi. Wannan matar friend ce kawai, a koda yaushe tana nan domin ni amma babu komai bayan wannan. Kalle ni nan Zahra," ya ce da ita. A hankali ta jiyo ta kalle shi. "Yaushe za ki fahimci adadin yadda nake jin ki a zuciyata? Idan da wani ne ba zan zo nan ba. Ba ni da lafiya sosai Zahra, kuma ba na tunanin zan iya mayar da kaina gida yanzu. Na cika son kaina da yawa. Mugun kishi ya rufe ni har ya sa ban damu da halin da kake ciki ba. I'm really sorry. Ban yi tunani ba ne." That is my Zahra. Murmushi ta yi tare da sunkuyar da kai. "Ya jikin naka? Me yake damunka yanzu?" "Ni ma ban sani ba, ina da zazzaɓi kuma ga matsananciyar gajiya, amma duk wannan ba shi ne gabana ba. Abin da nake so shi ne ki yarda da ni, ko me zai faru ina so ki kira ni ko ki zo ki ganni mu yi magana domin ba yara ba ne mu. Ina son ni ma ka dinga faɗa min matsalolinka, ka dinga neman shawarata, yayin da kuma ba zan iya nemar maka mafita ba, zan kasance ko ɗan na saurare ka." Ta faɗa mishi ba tare da ta sauke idanunta ba. Murmushi Kamal ya yi ganin sun daidaita wannan matsalar, kuma yana ganin takun farko ne na alaƙarsu. Yana son yadda ta shiga tsakaninsu mai ƙarfi kafin ta amince ta aure shi. Daman ya riga da ya faɗa mata ranar da ta amince da shi zai zo ya nemi aurenta. "I'm really happy Zahra, idan da kin sani, na yi tsoron ki naɗe kanki kuma ki daina yadda da ni," ya faɗa yana mai ƙara matsowa inda take. "Ni ma na yi farin ciki da muka daidaita hakan, da ba zan iya bacci ba yau," ta faɗa a takure ganin yadda yake kusa da ita sosai. Da murmushi a fuskarsa ya shiga matso da kanshi zuwa nata, hankalinsa na kan kyakkyawan lips ɗinta. Ya daina sauraron duk wata murya da ke gargaɗinsa da kada ya sumbace ta, tuni ya nisa, burin shi ya ji yanayin da kiss ɗinsu zai bayar. Ƙara matsawa ya yi har ya kai ga hancinsa ya taɓa nata, ko da lips ɗinsa suka taɓa nata da sauri ta ja da jikinta baya. Shi ma firgit ya yana mamakin abin da ta yi da dana sanin kasa riƙe kansa da ya yi. "I'm very sorry, ba da wani nufi na yi hakan ba. Na aikata ba tare da izininki ba, ki yi haƙuri da rashin ɗa'ar da na yi miki." Zahra duk ta daburce ta kasa magana, tana magana amma shi bai jin abin da take cewa. "Sorry, amma ba na jin me kike cewa." "Ba rashin ɗa'a ba ne, na tsorata ne domin ban taɓa yin irin haka ba. I'm sorry." Murmushi ya yi mata, "Ni zan baki haƙuri, kuma Allah ma baya son hakan, ne muna da kika tsayar da ni, you are so special Zahra." Murmushi ta yi cike da jin nauyinsa ta sunkuyar da kai ƙasa. "Mu je na raka ki gida, dare ya yi," ya faɗa yana fitowa daga cikin motar. Yanayin da suka shiga gaba ɗaya ya sa ya manta da ba wani ƙarfi gare shi ba, faɗuwa ya yi lokacin da ya fito daga cikin motar. A tsorace Zahra ta yo kanshi ta taimaka masa ya tashi. "Zafi jikinka," ta faɗa hankalinta a tashe. "Oh, kar ki damu, zan iya raka ki," ya faɗa yana dafa ta. "Ko fa tsayuwa ba ka iya yi, bari na kira taxi mu je asibiti." "No, na faɗa miki ba komai, kafin gobe zan warware." "A'a, mu je na raka ka. Kusan ƙarfe 10 ne fa yanzu, me za ki ce wa mama?" "Na kira ta na yi mata bayani daga baya, na san za ta fahimta." Daga ƙarshe ya yarda domin da gaske ƙarfin jikinsa ƙara ragewa yake yi sosai, bai san me yasa ba.
A ɓangaren Afnan kuwa, yau psychologist ke zuwa, juya masa baya ta yi domin nuna masa babu abin da za ta faɗa masa. Tun tsawon makonni kenan take faɗa musu ba ta buƙatar wani gwajin ƙwaƙwalwa, amma Ammar ya sa likitan ya dinga zuwa yana duba ta har sai ya tabbatar lafiyarta ƙalau. Tun ranar da aka kai ta asibiti sakamakon yanke jijiyar hannunta da ta yi, duk hankalin familin ya dawo kanta ba kamar Hajiya Karima da yanzu Afnan ke kiranta da sunanta tun ranar da ta zo ta yi mata barazana. Kin ɗauka saboda kin yi ƙoƙarin kashe kanki zai sa in ji tausayinki? Ki mutu yau ko gobe ni bai dame ni ba. Ko ba komai kin tabbatar min da gaske kike son ɓata sunan gidana. Idan kika kuskura kika faɗa wa Ammar ko Kamal ko kuma wani wannan shirmen da kika faɗa min, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Kin fi kowa sanin wace ce ni da kuma abin da nake iya aikatawa. Hajiya Karima ta faɗa mata kafin ta yi tafiyarta ta bar Afnan cikin tashin hankali. Abin da ya sa ta yi ƙoƙarin kashe kanta saboda ta san babu wanda zai yarda da abin da za ta faɗa. Ba za ta so a yi ta zarginta ba bayan abin da wannan mutumin ya aikata mata. Ba za ta iya ci gaba da rayuwa ba domin idan Hajiya Karima ba ta yarda da ita ba, ba ta ga waye zai yarda ba. Waye zai yarda da hakan? Mutum kamar Alhaji Yusuf da ake ganin mutunci da karamcinsa, ga shi kuma da kyakkyawar mata, mutane za su ce hauka take, ita kuwa ba za ta iya jure hakan ba. Lokacin da Kamal da Ammar suka zo ganin ta, Hajiya Karima ce musu ta yi ciki ne Afnan take da, shi ne ta yi ƙoƙarin kashe kanta domin ba ta san waye ya yi mata shi ba. Afnan ba ta yi gangancin Musa mata ba, kuma yayyin nata ba su ce komai ba, amma ta gani a idanun Ammar ya yi baƙin cikin abin da ta aikata, kuma ya kira psychologist ya duba ta domin gano ta ina ta samu matsalar don kashe kanta. Ta ina ta samu matsalar son kashe kanta. Sai dai ita Afnan ba ta buƙatar wani psychologist, ta fi son a bar ta ita kaɗai. Abin da ya bai wa yayyin nata mamaki shine zubewar cikin nata bai wani dame ta ba, suna ganin ko har yanzu ba ta dawo daidai ba ne, amma ita tana ganin wannan shine kaɗai abu mai kyau da ya same ta kwanan nan. Idan da likitan nan zai ƙyale ta na kamar sati guda, to za ta tattara kayanta ne ta bar garin, ta yi nesa da Hajiya Karima da wannan ɗan akuyan da ma kowa. Ya jikin naki? Cewar Dr. Abdallah, amma bata ba shi amsa ba. Ta sha faɗa masa ba za ta yi magana ba, amma ya nace ya ƙi ya shafa mata lafiya. Idan baki magana ba, ba zan bar ki ki tafi ba, kin sani ko? Yayanki yana da gaskiya, ki ba da haɗin kai domin shawo kan lamarin, za ki samu riba biyu. Bayan sallamarki koma. Ta sha faɗa masa ba za ta yi masa magana ba, amma ya nace ya ƙi ya shafa mata lafiya. Idan baki magana ba, ba zan bar ki ki tafi ba, kin sani ko? Yayanki yana da gaskiya, ki ba da haɗin kai domin shawo kan lamarin. Za ki samu riba biyu. Bayan sallamarki ki koma gida da zan yi, za kuma ki samu sauƙi akan duk wata damuwa taki. Babu wani da yake iya taimaka min, ta faɗa cikin tsawa da iya ƙarfinta. Abin da ya yi ne ya ƙara ɓata mata rai. Buɗe littafinsa ya yi wani rubutu a ciki. Mun samu reaction, ya yi kyau, mu ci gaba. Kenan ba za ka shafa min lafiya ba? Ta tambaye shi. Ba zan iya ba, ba dai a halin da kike ciki ba. Ni lafiya ta ƙalau, ka rabu da ni shine zai sa in warware. Kina tunanin lafiyar ki ƙalau, amma kawai ƙwaƙwalwarki ce ta haɗa miki katangar garkuwa tsakaninki da trauma ko fiye da hakan, wato hauka. Ok, a ɗauka ba ni da lafiya, idan na faɗa maka komai za ka rabu da ni? Mu gwada, mu ga abin da zai faru. A'a, kar ka yi ƙoƙarin rikita min ƙwaƙwalwa, ina son da na faɗa ma komai ka daina damuna. Ok, za a yi yadda kika buƙata. Shikenan, ka dawo gobe zuwa ƙarfe 9 zan yi maka bayanin komai. Ok, Allah ya kai mu. Suna zuwa asibiti aka kwantar da shi, sai da ta jira na wasu mintuna kafin aka ce ta shige ta gan shi. Da ta shiga ta ga wata nurse na saka masa ruwa, nan take faɗa mata zai samu warwarewa bayan an yi masa ƙarin ruwan. Zaunawa ta yi kusa da shi. Ki je gida kafin dare ya ƙara yi sosai, ya faɗa da gajiyayyen murya da alamun bacci. Tun ɗazu na kira mama, ta san cewa ina nan. Ina son ki tsaya amma ba na son ki tafi. Ba na son ki tafi gida ke kaɗai bayan na yi bacci. Ba zan tafi ba, ka yi hutawarka, idan ka tashi za ka gan ni. Kira Khadija ki ce mata ta je gida, duba cikin wayata za ki ga lambarta. Ok, zan yi hakan daga baya. Ya jikin naka yanzu? Ta tambaye shi.
Abin mamaki na fara jin sauƙi, ayyuka ne da dama na yi kwanan nan kuma ba na cin abinci sosai. Iya wannan ne kawai? Ta tambaye shi. Sai kuma wata matsala da ta taso gidanmu. Ok, za mu yi maganar daga baya, na ga alamun bacci kake ji yanzu, zan je na kira Khadijarka. Dariya ya yi sannan ya ce da ita, wannan ba Zaharar da na sani ba ce. Murmushi ta yi ita ma sannan ta fita bayan ta ɗauki wayar shi. Kiran Khadija ta yi, ringing na farko ta ɗauka. Kana ina ne Kamal? Yanzu kusan awa 1.5 kenan baka dawo ba. Khadija ta faɗa rai a ɓace. Zahra ce, Zahra ta ba ta amsa. Haushi ne ya ƙara kama Khadija ta ce, me wayar Kamal take yi hannunki? Yana asibiti ne. What? Me ya same shi? Sai da na faɗa masa ba idea ba ce mai kyau zuwa wajenki a cikin yanayin da yake ciki. A wace asibiti kuke? Ya ce za ki iya tafiya gida, za ki iya ajiye maƙullan ƙarƙashin kafet. Tambayar ki nake, a wace asibiti kuke? Bana jin zan iya tafiya gida alhali bestie na yana kwance a asibiti. Ok, muna Sharif Hospital ta babban titi. Bata ma ƙarasa magana ba Khadija ta katse kiran. Zahra a ranta ta ce, Kamal da kwashe-kwashen abokai yake, da alamu ba za su jitu ba ita da Khadija. Komawa ta yi cikin ɗakin da Kamal yake kwance ta da nurse ta ce mata ba ta daɗe da fita ba ya yi bacci, don haka ta ɗan kishingiɗa kan doguwar kujera kafin ya tashi. Zahra na tunanin ta ɗan jima tana bacci domin dariyar da su Kamal ce suke yi ta tashe ta. Firgit ta tashi nan ta ga Khadija har ta iso, shi ma Kamal ya tashi daga baccin. Khadija na zaune bisa gadon kusa da Kamal, kishi ne ya turnuƙe Zahra ganin kusancin da ke tsakaninsu. Sorry, mun tashe ki, cewar Kamal. Ba komai, ban yi tunanin baccin zai ɗauke ni haka da sauri ba. Za ki iya tafiya idan kina so, ni zan tsaya nan, cewar Khadija. No, na faɗa wa mahaifiyata zan zauna nan. Eh, amma kuma kin gaji, cewar Khadija. Kar ki damu ni zan zauna, ba wani abu ba ne. Ba wani abu da zan yi wa Kamal ɗin ba. Khadija, cewar Kamal yana hararta. Ok, wasa nake, ku je gida ku duka, ba za su bar ku ku kwana nan ba. Amma na fara samun sauƙi, leda ɗaya ce ta rage min kuma zuwa gobe za su sallame ni, don haka kar ku damu, yanzu Ammar zai zo. Za ki iya kai ta gida please, hankalina zai fi kwanciya idan ke ce kika mayar da ita gida, ya ce wa Khadija. Murmushi Khadija ta yi masa, shikenan zan kai ta gida, zan dawo gobe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Good. Ko za ki ba mu minti 2 zan yi magana da Zahra? Sai ga ta kalle su kafin ta fita ba tare da ta rufo ƙofar ba. Na sani ba haka muka yi da ke ba, amma ina son ki koma gida ki huta ke ma. Bestie ɗin nan taka ba so na take ba, ta ya zan iya jure zama kusa da ita? Kar ki damu, zan yi mata magana. Tana ɗan takure ne domin ita kaɗai ce mace da nake tare da ita. Zan yi mata magana, kar ki damu. Shikenan, to ki saki fuskar mana. Da na samu sauƙi zan yi mata maganar ki. Gyaɗa masa kai ta yi a matsayin amsa. Za ki zo ne mu tafi ko kuwa? Khadija ta faɗo ɗakin kamar daga sama da har ta ɗan tsorata Zahra. Bye Zahra ta yi wa Kamal da hannu, shi kuwa ya mayar mata da murmushi. A hankali ta rufo masa ƙofar sannan ta bi bayan Khadija. Halin Khadija ya fara bai wa Zahra haushi, domin yanzu ta ƙara tabbatar da Khadija ba son ta take ba, kuma ba ta da alamun shafa mata lafiya. Kallonta, murmushinta da duk wani motsi nata ba ƙaramin tsorata Zahra suke ba. Buɗe ƙofar motar Khadija ta yi sannan ta ce wa Zahra ta shigo. A kan hanya babu wanda ya ce wa wani ƙala, amma Zahra lokaci-lokaci tana jin idanun Khadija a kanta ta yadda ta ƙagu ta sauka daga motar tare da alƙawarin ba za ta ƙara kaɗaicewa ba da Khadija ko da na minti ɗaya ne. Sosai take tsoronta domin a yanda take ji kamar ta yi ta kurma ihu, amma kuskure ne ta nuna wa Khadija tana tsoronta. Akwai wani abu a Khadija da ke ba ta tsoro kuma ta kasa gane menene. Ya kamata Kamal ya yi saurin yi mata magana domin ta shafa mata lafiya. A kira ta da kowane suna amma ba za ta iya ja da Khadija ba. Nuna mata hanyar gidansu ta yi ko da suka kawo, Zahra da sauri ta fita daga motar, ko da ta shaƙi iskan unguwarsu wata doguwar ajiyar zuciya ta sauke ganin ta zo gida lami lafiya. Shigewarta gida ta yi ba tare da ta juyo ta kalli Khadija ba, tana shiga ta ji Khadija ta tayar da motar ta yi tafiyarta.
To jama'a, a nan za mu dakata cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryen.